Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 22 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. An da fafata wasanni ƙwarai da gaske a gasannin cin kofin League League na wato nahiyar Turai, ko shakka babu, tun daga mai da sani an tafi hutu, amma yanzu kam an riga an da sakamakon cewar hutu ya riga da ya kammala gabaki ɗaya. Wasannin ƙasashe a shekara ta 2025 ɗin sun kammala dukansu. Yanzu lokaci ne da hankalinmu zai karkata kan wasanni kawai a nahiyar Turai, musamman idan kai la'akari da cewar daga yanzu fa har watan Maris babu wani zance na maganar hutun wasannin ƙasashe, ƙwallo kawai za a yi ta buga cikin kwanciyar hankali har sai kaci ya ishe ka. A nan ne, a irin wannan lokaci ne za mu san makomar jerin ƙungiyoyin nan. A irin wannan lokaci ne za mu san ko wane ne shirinsa ya kyau, wane ne kuma shirinsa akwai matsala. A irin wannan lokaci ne za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, ko shakka babu. A irin wannan lokaci za a tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ƙungiyoyi waɗanda suka shirya riga ta jike, don haka za su nuna mana cewa sun shirya shanya rigunan su bushe, ko za su iya ci gaba da taka wasa a daidai lokacin da rigunan su suke a jike. Za mu dubi bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda nan ne inda hankalin mai fi karkata ƙwarai da gaske a wannan shafi, ko shakka babu. Akwai bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da na bayyana, dan a nan ne za a murza wasanni ta hanyar da ya dace a wannan gasa, ko shakka babu. Dan akwai wasanni, Chelsea za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, za mu dubi wannan wasa. Nottingham Forest za ta kai ziyara filin wasa na Anfield, za mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din insha Allahu. Kafin kuma mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da Newcastle United, wasa da za a barje gumi ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Asabar ɗin nan gabaki ɗaya. Gasar cin kofin La Liga, Barcelona za ta kecere ni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Ana iya cewa rana ce ta biki a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona na koma filin wasa na Camp Nou. Duk za mu dubi waɗannan bayanai a cikin waɗannan jerin wasannin gabaki ɗaya. Za mu dubi shirye-shiryen da Arsenal take a halin yanzu domin ganin cewa ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta North wato Tottenham, wasan hamayya na birnin London. Za a barje gumi a wannan kara ƙwarai da gaske. Don haka dole mu dubi bayanai a cikin sa insha Allahu tun ma kafin lokacin sharhi dangane da wannan kara insha Allahu. Kazalika za mu dubi bayanai a cikin sansanin Manchester United bayan ganawar Ruben Amorim da manema labarai a shirin sa na tunkarar Everton a ranar Litinin mai zuwa. Duk dai ka kasance tare da ni insha Allahu, za ka samu cikakken bayani dangane da dukkan waɗannan bayanan da na kawo har ma da ƙari, ko shakka babu, la'akari da cewa wasanni sun riga sun da a halin yanzu lokaci ne na kekere ni, lokaci ne na ɓarje gumi, lokaci ne na shiga fagen daga domin ganin cewa jerin ƙungiyoyi guda biyu, ko ce jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya nahiyar Turai sun fafata a tsakaninsu. Da alama ba tunani na bayanan wajen gaskiya, amma bari mu gani abin da zan iya. Lissafi na yana wani wuri ne daban gabaki ɗaya. Amma a daidai wannan lokaci, kamar da na faɗa, Chelsea ita ce ƙungiyar da za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasa da za su murza da misalin ƙarfe 1:30, ina ga ko 4 ne kan ma wasan nasu ne kam. Ɗayan biyu dai, 4:30 ne ko ƙarfe 4 ne ko ƙarfe 1:30, duk dai za a ɓarje gumi a cikin wannan kara insha Allah tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Na fi tunanin ƙarfe 1:30 ne wasan. Ƙwarai ku da gaske, agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar za ta tunkari wannan ƙungiya ta Burnley, wanda dama ne ga Chelsea a nawa ganin na ganin cewar ƙungiyar ta samu ta fara taka rawa akai-akai a cikin jerin wasanni take murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan magana ta gaskiya shine, a wasannin baya bayan nan da Chelsea ta fafata, sakamakon wasanninta ya kasance akwai cakuɗi a cikin sa gabaki ɗaya. Yau su kunnen doki, gobe su yi nasara, jibi a doki, haka suke ta yi. Yawa sakamakon wasannin ya zama da cewa akwai rudani a cikin sa gabas zai kudu da arewa, amma fa yanzu dama ne ga Chelsea, musamman irin waɗannan wasanni da ƙungiyoyi irin Burnley waɗanda suke gwagwarmaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, za ka iya nika su cikin kwanciyar hankali, ka ɗauki dukkan makin da kake buƙata, ka kuma lissafa yadda za a yi ka ci gaba da tafiya akan mataki mai kyau a wannan gasa. Shi yasa na ce maka dama ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan matakin ta ci gaba da taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka sani kafin hutun da aka tafi, wasannin su guda biyu da suka murza.
A gasar ajin Premier duk sun yi nasarori a cikin su ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Sun doke Tottenham Hotspur a wasan da suka murza wasan hamayya na birnin London. Kazalika bayan nan sun karɓi bakuncin Wolves a gida, duk da Wolves ta musu taurin kai, amma duk da haka sun samu mafita wa kansu, sun samu hanyar da suka zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Wolves, suka kwashi maki uku kamar yadda bayanai suka nuna a wannan kara. Ka sani ai bayan hutun rabin lokaci da suka sako dan wasa Alejandro Garnacho cikin wasan, ya zama da cewa ya samu kansa ya taka muhimmiyar wajen buɗe abokan kara ta ɓangaren gefe da gefe, shi da ɗan wasa Pedro Neto, duk kuma suka zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Chelsea ta samu nasara a ƙarshen wannan karawa ko shakka babu. To wannan lokacin dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ɗora inda ta tsaya gaskiya, kuma bana ganin akwai wani wasa da ya dace ta ɗora inda ta tsaya kamar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a daidai wannan lokaci. Dan Burnley malam gidan biki ne su a wannan kakan wasan. Yanzu haka a gasar ajin Premier bayan wasa 11 an zira musu ƙwallo 22 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Babana, Chelsea kawai rawar gani kamata su taka wannan kara, ba magana ne na dogon sharhi ko dogon bayani ba. Dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai su nutsa, su niƙar ƙungiyar ta Burnley, su nutsar da ita, su kuma doke ta cikin kwanciyar hankali gaskiya a cikin wannan wasan. Kawai shine bayanin, ba wani dogon zance ina ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci ana ta ƙorafi dangane da ɓangaren tsaron bayanta, akwai tashin hankali a wannan ɓangare, wasu ma ba su yarda da wannan ɓangare ba, duk da su magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne. Mutumina, kamar yadda faɗa, wasanni biyu kenan a jere ƙungiyar ta Chelsea ba a zira mata ƙwallo ko ɗaya a raga ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun tunkari Tottenham, wanda Tottenham maganar zira ƙwallonsa sai a hankali in dai ba bugun kusurwa ba ne da bugun tazara. Sun tunkari Wolves, wanda Wolves gwagwarmaya suke a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a wannan kara, ka sani sun san ba mallakar ƙwallo za su yi ba, zuwa za su kwanta su tare gida domin ganin cewa sun ba da dama ƙungiyar ta Chelsea ta riƙe wannan ƙwallo. Idan ta mallaki ƙwallo, tambayar shine a lokacin da ƙungiyar ƙwallo gaba ta Burnley za ta ɗauki ƙwallo ta yi wannan zarzuga, counter attack a turance, ta kai harin zira ƙwallo Chelsea, shin tawagar 'yan wasan baya na Chelsea za su iya tare wannan abun? Shine alamar tambayar inda take. Amma wannan kara za mu jira mu ga abin da zai faru. Duk da Chelsea za ta ci gaba da kasancewa ba tare da fitaccen ɗan wasan ta tsakiya ba, Cole Palmer, wanda mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca shi da kansa ya tabbatar da cewa ɗan wasa Cole Palmer zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, karawarsu da Barcelona tsakiyar mako da kuma tunkarar Arsenal da za su yi, kamar yadda mai horo sun yi bayyana, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ya karya babbar yatsarsa ne. Abin da ya faɗa kini ya samu karya ne a babbar yatsarsa, kamar yadda mai horo sun yi bayyana, karya ne kan ko tsagewar kashi ne ma za a ce. Eh, ina ga ɗayan biyu ne, amma bai kai matakin karya ba gaskiya, dan da karya ne zai faɗa turanci zai ci ya karya kamarsa, amma ya samu matsala ne a wannan wato babbar yatsa nasa kamar da mai horo sun yi bayyana, wanda tabbas matsala ce wanda dole sai ya buƙaci lokaci kafin ya murmure. Yace a gidansa ne tashi ya kawai ya je ya samu wani abu ya daka da kafarsa, shikenan kafar ya zama na cewa ta samu matsala babbar yatsar, shi yasa dole na buƙatar ƙarin lokaci a ɗakin jinya. Yanzu haka ya kammala murmurewa daga rauninsa na matsi matsi, wato groin a turance, inda yanzu bayanan sun nuna cewa raunin ya koma kan babbar yatsarsa, don haka sai a ɗan jira murmure kafin a yi nazarin yaushe ne Cole Palmer zai da cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya ci gaba da taka masa rawa kamar yadda ya saba. Tunda ka sani suna cewarsa ko shakka ba, duk ƙungiyar da ta rasa gwarzon ɗan wasanta dole ne ta kewarsa, kuma idan har ta kewarsa lalle akwai ƙalubale a gabanta, musamman idan ya zama cewa raunin yana faruwa ne akai-akai. Cole Palmer bai sa'a ba, shekarar gasar cin kofin duniya ce, ga 'yan wasa irin su Jude Bellingham suna ta taka rawa wa ƙungiyoyinsu da ƙasar Ingila, ga Phil Foden shi ma ya samu kansa yana bala'i, duk dai suna nan a irin gurbin da yake buga su Bukayo Saka suna bala'i. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ko in ce mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila kai, Thomas Tuchel, akwai dogon nazari a gabansa kafin ya ɗabi cikakkiyar tawaga da za ta dangana gasar cin kofin duniya a shekara ta 2026 mai zuwa ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca ya tabbatar da cewa Benoit Badiashile, ɗan wasansa na baya, ya murmure kuma zai kasance a shirye domin tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Nace to Burnley kan ko da Badiashile ko babu shi ya kamata ce Chelsea ta yi nasara a cikin wannan kara gaskiya. In ba su doke Burnley ba, to wa za su doke? Magana ta domin Allah, magana ta gaskiya. Ya kamata su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, su samu nasara a cikin wannan wasan, su kwashi maki uku da zama na cewa sun sanya kansu a mataki mai kyau. Kar mu ɓata lokacin ba a wajen da bai kamata mu ɓata lokaci ba. Mu dangana filin wasa na Anfield, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Nottingham Forest, wasa ne shi ma da za a barza shi a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Babana, dama ce ga Liverpool su masu farfaɗo. Ka sani kafin hutun wasannin ƙasashe sai sha wuya gaskiya, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta ajiye ƙwallo akan ciyawa, ta gwada masa cewa su ba sa'an su ba ne.
Wallahi na ga maka, keke reni suka gwada musu, suka ce kai, mu fa ba sa'annin ku ba ne, dan haka ku san da suwa za ku iya taka tare a gasar ajin Premier wannan kakan. Suka sha wuya a wannan kara. Sun sha ƙwallaye, billahi lazi na ga maka, sun jibgu, sun ji jiki 100% a wannan kara. To yanzu dama ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci su ɗaura ɗamara mai kyau domin ganin cewa sun fara samun nasarori su ma a wasanni akai-akai gaskiya a wannan kakan wasan. Dan gwagwarmayar su ta kasance maganar samun nasarori a wasanni akai-akai ne, kuma dama ce a gare su na su mai da martani bayan dukan da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Duk da an tafi hutu an dawo, amma dama ce, dama ƙofa ce ga mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya koma ɗakin lissafi ya sake gyara lissafinsa. Shi da kansa ya faɗa, ya ce tabbas lokacin da ya samu ya masa amfani, saboda sun zauna sun yi nazari kan ababe daban-daban, sun sake gyara lissafinsu domin shirya tunkarar wannan lokaci mai muhimmanci a wannan kakan wasan, kamar yadda mai horaswan ya nuna. Kuma bayanin nasa haka yake, bayanin nasa haka yake 100% a daidai wannan lokaci. Ka san da na zauna ina duba sharhi dangane da wannan kar, akwai abin da ya faɗo min a raina, kalaman mai horaswan kafin hutun wasannin ƙasashe, inda yake bayyana cewa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa sun zo da salon wasa ne irin wanda Liverpool ɗin ta yi tsammanin za su zo da shi. To idan ƙungiya ta zo da salon da ba ku yi tsammani ba, menene abin da zai faru? Bangan da City ta zo da irin salo nata na buga ƙwallo ba tare da kawo wasu dabaru ko wasu sabbin ababe wanda za su ba ƙungiyar ta Liverpool matsala ba, suka jibge su a wannan wasan, suka doke su. Mun ga kuma kalaman mai horaswan shi da kansa wanda ya ce Liverpool a wannan kakan wasan tana gwagwarmaya wajen tare abokan kara a ɓangaren bugun kusurwa da bugun tazara da kuma dojin ƙwallaye da ake bugowa cikin ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Na ce to idan yana buƙatar dojin ƙwallo, bugun kusurwa da bugun tazara da jifa wanda zai kawo tashin hankali a cikin akwatin yadda 18 na Liverpool, ba wata ƙungiya ba da za ta iya kawo wannan face Nottingham Forest a wannan kara da za su yi. Sai sun gyara lissafin su ba. Arne Slot sai ya gyara shirin sa 100% domin tunkarar wannan kara da ƙungiyar mai horaswa sun dace. Magana ta domin Allah. Magana ta domin Allah. Duk da mai horaswan ya tabbatar da cewa tabbas ƙungiyarsa ta Liverpool din za ta kasance ba tare da Florian Wirtz ba a wannan wasan, babu ɗan wasa wato Florian Wirtz babu shi a cikin wannan kara kamar da mai horaswan ya bayyana, tare da Conor Bradley gabaki ɗaya kamar da mai horaswan ya bayyana. Duk da a cikin lissafi na, tabbas a cikin bayanin da na gani, musamman la'akari da irin yanayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din za ta gida, za ka yi tsammanin cewa wannan wasa shine wasan da ya dace da abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta zuba kuɗinta akai domin cefano Florian Wirtz ɗan kuɗi a cikin wannan tawaga. Saboda ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, ka sani gida za su zo su tare, za su zo su kwanta a gida ne. To ana buƙatar wannan lamba 10 wanda zai shiga domin ganin cewa haɗa damammaki wa 'yan wasansa na gaba. Muhammad Salah, Hugo Ekitike, Cody Gakpo shi ya kamata shigo domin ganin cewa ya dinga ba su takardar sallama. Nan da can duk ya ba da ƙwallo na duk ya dinga haɗa lissafi. Amma mai horaswan ya tabbatar da cewa ɗan wasan yana ɗauke da rauni ne daga hutun wasannin ƙasashe da aka tafi. Ga Jeremy Frimpong, shi ma bai shirya tunkarar wannan kara ba kamar da mai horaswan ya bayyana. Babu Conor Bradley shi ma a cikin wannan kara sakamakon duk raunuka da suke fama da shi kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace to tabbas Milos Kerkez dai damansa ta same shi ma domin ganin cewa ya taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin Arne Slot ya tabbatar da cewa Alisson Becker ya barbare, ya da fagen daga, kuma ya shirya tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din a gasar ajin Premier kamar da mai horaswan ya bayyana. Nace to ai kaji magana ya riga da ya kare tun da Alisson Becker dawo. Eh, mai tsaron ragansu wanda fa tabbas kana da tabbacin zai taka masa muhimmin rawa a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Mai horaswa Arne Slot ya tabbatar da cewa matakin da ya dace a yi musu wato adalci akan matakin teburi, a kuma lissafa a ga wani irin rawa suka taka da wani irin ci gaba suka samu. Tabbas magana ne na wasanni 38, amma ce idan an kai 19 nan ne za a dinga sanin matakin da Liverpool ɗin ta shiga, sakamakon cewar bayan 38 na farko sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace sai a jira gani bayan 19 a ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take kamar da mai wannan mai horaswa ya bayyana. Arne Slot ya bayyana cewa suna lissafin cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, amma bayyana cewa yanzu akwai wasanni da dama a gaban su, kuma irin matakin da suke maganar cefanen 'yan wasa shine abu na ƙarshe da yake zuciyarsa kamar yadda mai horaswa ya bayyana a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dangana shagon Alhaji na Allah Ibi Investment mu karɓi wannan sako. Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an ka sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka lalubi Alhaji na Allah Ibi Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali.
Ka gane ai, yanzu lissafin nasu ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment. In Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah. Karfe 6:30 ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City za ta kai ziyara filin wasa na St James domin tunkarar Newcastle United kamar yadda ka sani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan kana iya cewa taka haye ne wa City ma gaskiya. Dan in ka lissafa za ga cewar ƙungiyar ta Manchester City rashin nasara ita suke da shi a cikin wasanni 35 da suka gabata karawa da Newcastle United. Mai horaswa na ƙarshe na Newcastle da ya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Rafa Benitez ne, kamar da bayanai suka tabbatar. Tun shekara ta 2019 kenan fa. Kamar da bayanai suka nuna, Eddie Howe mai horas da 'yan wasan Newcastle yanzu haka bai taɓa doke Pep Guardiola ba kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Yace to ta ina za ku fara kenan haka ne? Bai taɓa doke Pep ba a tarihinsa na horaswa. Ya tunkari Pep sau 18 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya yi rashin nasara 16, kunnen doki bai kacal yake da shi a cikin waɗannan wasanni da Newcastle ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Babana, wannan karawa lokaci ne da Newcastle ya kamata ta sauya lissafin ta gabaki ɗaya gaskiya. Ya kamata su yi ƙoƙari na ganin sun dakatar da City, su yi ƙoƙari na ganin cewa sun tare ƙungiyar ta Manchester City, sun hana su kai ƙwallo wa ɗan wasa Erling Haaland, fitaccen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta City, wanda a wannan kakan wasan bai san komai ba sai zare gaskiya. Kuma matsalar shine yanzu a wannan kakan wasan Newcastle nasara uku kacal suke da shi, kuma duka nasarorin nasu sun zo ne a gida kamar da bayanai suka nuna. Mai horaswa Eddie Howe na ƙungiyar Newcastle United yana buƙatar tawagar 'yan wasansa su mai da martani ne a halin yanzu kan gwagwarmayar da suke a wannan kakan wasan kamar da bayanai suka nuna. Saboda yanzu lokaci ne da wasanni za su zo a jere a jere. Ya tabbatar da cewa don haka a halin yanzu suna buƙatar mai da martani ta hanyar da ya dace. Yace musamman idan har suna son yin takara tare da fitattun jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa a saman teburi kamar yadda bayanai suka tabbatar, musamman ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gashi yanzu sun dawo gida ne, wanda a wannan filin wasa nasu na St James Park ƙungiyar ta Newcastle United bayanai sun tabbatar da cewa wasannin su guda biyar da suka gabata duka sun samu nasarori a cikin su, kuma sun zira akalla ƙwallo biyu a cikin waɗannan wasannin. A wannan kakan wasan kashi 75 na maki da ƙungiyar ta Newcastle United ta ɗiba a gasar ajin Premier, an bayyana cewa tabbas duk sun zo ne a wannan filin wasa. Gaba ɗaya makin su kashi 75 ɗin suna wannan filin wasa ne kamar da bayanai suka nuna. Amma fa za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne, wacce ta kasance a wannan kakan wasan ta gano lissafinta, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan, dan suna da nasarori 11 a cikin wasannin su 14 da suka gabata, inda bayanan sun tabbatar da cewa a wasannin su takwas da suka gabata City ta yi nasara a shida daga cikin waɗannan wasanni takwas ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kana iya cewa suna kan hanyar su ne na komawa matakin taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ga rawar da Erling Haaland yake taka. Kuma idan baka manta ba, kafin hutu fa, in ka ji ana murƙushewa, to abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ce wa Liverpool, murƙushe su suka yi, na ga maka. Ƙurrus ƙurrus suka cinye su. Wallahi kaman kashi, irin kashin kaza mai laushin nan. Billahi lazi, karka ce ina jin yunwa ne shi yasa nake maka bayanin kaza. Murƙushe su suka yi, billahi azim. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu za ta yi fatan ɗorawa ne akan irin wannan matakin a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ta Newcastle United kamar yadda bayanan suka tabbatar. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan City a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewar tawagar 'yan wasansa kowa yana nan lafiyarsa kalau kamar da mai horas ya bayyana, inda ya bayyana cewa ɗan wasa wato Mateo Kovacic ne shi kaɗai da shi da Rodri ba za su iya buga wannan wasa ba a cewar mai horaswan. Yace amma Dan wasa Rodri yana tafiya akan mataki mai kyau, yana ƙoƙarin murmurewa ne domin ganin cewa ya da fagen daga da kuma wasanni 100% wa City, tunda yanzu ya kwashe makonni 3 yana jinya, kamar da Pep shi da kansa ya tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yace to ai shikenan, ya daɗin mu gani menene abin da yake ɗauke da shi. Ima dai wannan raunin ya gama da shi da ne a to, amma yanzu ko ba shi sun gano lissafin su. Kaga wannan dan wasan mai sunansa da suka siyo, Nico Gonzalez, ya gano lissafin sa. Suna buga wannan salon yan wasa huɗu a baya, ɗaya a gaban su, huɗu a tsakiyar fili, ɗaya a gaban su. Sun san yadda suke samo Erling Haaland dugu ya duk rintsi, shi yasa kullum yake zira musu ƙwallo a raga, babu dare babu rana. Dan wasa Nico Gonzalez ya gano lissafin kuma ya fahimci aikin. Idan aka zama da cewa an danne sun zo sun tare gida, ka san wani abu da suke, sai su zira ƙwallo suke a zuwa ciwo. In kun iya ku zo ku rama, haka suke. To wannan abin shine yake taimaka musu idan suka dawo baya suna mallakar ƙwallo, musamman 'yan wasan su na gefe da gefe. Shi yasa Doku yake bala'i a kwanakin nan, so ake yawan ba ƙwallon, kuma an ba su ƙwallon ba wani abu ake ga musu ba, ku nemo Erling Haaland shikenan. Duk da a kwanakin baya bayan nan kafin hutun wasannin ƙasashe Jeremy Doku ya tashi ya tsaya, kaga ya zira kwallaye da kansa, yana bala'i shi kaɗai. Haka zalika Phil Foden shi ma yana wannan bala'i, har da Nico Gonzalez a cikin masu zira ƙwallon. Amma dai yanzu da riga za ta jike, takalmi zai ɗuɗɗume, gumi zai yi gumi, to tabbas za mu samu ƙarin bayani dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yunwa nake ji ba, shi yasa ka komai ma sauri sauri nake. Mu dangana ƙasar Sifaniya a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Wannan karawan ba lokaci ne na biki. Yauwa, saboda karo na farko kenan bayan kwanaki 909 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta da filin wasan ta na Camp Nou. Lalla ku kira mana 'yan Barcelona su zo a yi biki. Dan wannan kara ma nace maka ba ma amfanin a tsaya na ta wani dogon bayani a kansa. Barcelona za su yi biki akan yaran nan ne ba Athletic Club ba. A sun yi kuskure. Gaskiya sun yi kuskure da suka zo a irin wannan lokacin. Biki kawai za a yi. Yauwa, ku nemo mana su Nura Wailari, duk da mun neme shi mun rasa. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe shi ma ina dai shiga uku. Ya tsallaka Niger ne ko ya je Kamarun ne wajen su bana, ni ban san musu ba. Shugaban magoya bayan ma a nemo shi bana. Saboda tabbas wannan kara lokaci ne na biki da Barcelona za ta da filin wasan ta da Camp Nou. Filin da wai da Barcelona suka yi atisaye aka je aka yi ba atisaye. Akwai masu tuma na wai ban taya Barcelona murna sun yi atisaye a filin wasan su ba. Ni ce ku bari mana a dawo fafata wasa tukuna. To yanzu ne lokacin bikin, yanzu ne lokacin murna. Duk ƙungiyar da ta zo a irin wannan lokacin ta san fa sai tana cikin halin haƙulayi. Magana ta gaskiya kenan, saboda taka wannan ƙungiya burki a irin wannan lokaci gwagwarmaya ne babba a gare su. Kaga bayanan da ya malaki tini ce yaron na ya sake buɗe bakin sa ya fara magana ko kai shuru ba. Yawa mu kai shuru kawai ka mana ƙwallo a fili shine damuwar mu yanzu. Kuma ka fara a kwanakin baya bayan nan, kai shuru da bakin ka kawai kai dai shine abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci. An kar kuɗi ana kan kashe su a wannan filin wasa. Dama an bayyana cewa aiki ne da zai shafa lokaci ana yin sa, kuma kuɗi zai ci har fan biliyan 1.3 kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu magoya baya 45,000 ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ma ba ta da magoyi baya ko guda ɗaya wanda zai halarci wannan kara. Ka san kamar bayanin da ne a rediyo da safe ne, Barcelona tana ƙara koyar da mu ababe da dama ne a duniyar ƙwallon gaba yanzu. Kaga bayanin da Lewandowski ya na cewa an hana shi zura ƙwallaye saboda ba a so a biya kuɗaɗe. Bayan nan kaga yanzu karo na farko da kaji wata ƙungiya ta karɓi bakuncin wasa a filin wasanta amma babu magoya bayan abokan kara a cikin wannan filin wasan. Wallahi ban taɓa ji ba. Amma dai gyara ake yi, magoya baya 45,000 ba zai a cakuɗi gaba ɗaya ba, saboda a tsare-tsaren gasar cin kofin La Liga a dokokinsu kamar da su a daftarin tsare-tsare na wannan gasa babu yadda za a yi wata ƙungiya ya zama da cewar ta haɗa magoya baya da abokan karawanta gabaki ɗaya a guri guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club sai haƙuri a daidai wannan lokaci. Flick bai ɓata lokaci ba bai wajen bayyana jin daɗinsa 100% kan maganar dawowa wannan filin wasa. Yake tabbas wannan fili ne mai cike da ɗimbin tarihi, ta haka koma cikinsa abu ne wanda ya kasance abu ne da Barcelona take buƙata a halin yanzu. Nace to shikenan, za a yi biki, amma ba za mu gudu matsalolin da Barcelona take fuskanta ba a halin yanzu. Musamman bayanin da ya shafi maganar wannan salo na fafata wasa da suke na maganar highlight ɗin a turance, abu a tura abokan kara tsakiyar fili. Kwarai ku da gaske. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakar yanzu ta zira ƙwallaye 32, amma kuma an zira mata 15. Kaga an fashi kenan fa. Kusan rabin ƙwallon da ta zira an riga an warware su baki ɗaya a cikin rakanta. Akwai kalaman Inigo Martinez, tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Barcelona, shi da kansa ya fito karar a fili ke kai shi fa abin da ya sa ya gudu daga Barcelona nan ba wani abu ba ne illa iyaka wannan salon da ake buga ne kawai ba zai iya ba, saboda ana buƙatar ya ababe da dama a lokaci guda.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da yasa 'yan wasan baya na Barcelona da 'yan wasan ta na gaba duk suke samun raunuka, saboda guje-gujen, tsalle-tsallen, ko da yaushe ana buƙatar ka kasance akan kafarka, tunanin ka yana nan, lissafin ka yana nan, ana buƙatar ka taka rawa a kowane minti a lokacin da ƙungiyar ka take buga wasa. Shi yasa ake samun yawan raunuka. Shine babban matsalar inda yake. Wataƙila Flick yana iya ɗan matsar da ɓangaren tsaron 'yan wasansa da bayan nan da suka yi sama da yawa, ɗan dawo da su baya kaɗan. Ka gane, a ko mita 1 ne su ƙara baya. Aƙalla wannan zai rage musu yawan guje-guje da tsalle-tsalle da kuma aikin da ake buƙatar su a duk lokacin da suke fafata wasanni. To shine dai, amma yanzu da 'yan wasa suke ƙoƙarin murmurewa daga raunuka suna dawowa, kana iya tsammanin a samu sauyi tare da ci gaba a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Barcelona. Tunda Flick a ganawarsa da manema labarai ya tabbatar da cewa Joan Garcia mai tsaron ragansa ya shirya fara wannan kara ba ma dawowa ba. Rafinha ko ya tabbatar da cewa zai buga akalla mintuna 15 zuwa 10 kamar yadda mai horaswan ya bayyana, inda yake za a gani. Amma ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya dangane da ranar da Pedri zai dawo a cewar wannan mai horaswa. Dan ya tabbatar da cewa shi ma bai sani ba ko karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ko wani wasa ne da Barcelona za ta murza a kwanaki masu zuwa. Flick ya tabbatar da cewa Yamal ya murmure kuma ya shirya tunkarar wannan kara 100%. Kwarai ku da gaske, mai horaswan ya tabbatar da cewa Marcus Rashford ba shi da lafiya ne, shi yasa ya rasa atisayen da Barcelona ta yi a ranar wato Alhamis da kuma Juma'a, inda ya bayyana cewa da wuya idan Rashford zai iya buga wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Yace to ai shikenan, babu Rashford kenan. Kaga Rashford ya bi tsawon jerin 'yan wasan da suke jinya a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona, amma ba rauni ba ne, rashin lafiya ne kawai kamar da mai horaswan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Flick an tambaye shi dangane da shin yana son ya horar da ɗan wasa Lionel Messi kuwa, yace kai, ɗan wasa Lionel Messi dai a shekaru 10 da suka gabata babu ɗan ƙwallo irinsa a duniya. Yau ya ce zai shiga cikin kowane tawaga kuma zai dace da ita. Amma kontragin Messi zai karkare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami 2028. Shi ko kontragin zai karkare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shekara ta 2027. Yace dan haka ana buƙatar daidaito a wani wuri. Abin da ya faɗa kenan kawai, ya ce ana buƙatar daidaito a wani wuri. Shi ne lissafin. To ka ga nuna maka cewar karar a fili sai kontragin Messi ya kare kafin ya dawo Barcelona, idan ma zai dawo kenan. Barcelona dai a daidai wannan gabar za ta shirya tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, wacce a wasannin ta biyar da suka gabata ta zara ƙwallaye shida a ragar abokan kara, kuma wasa ɗaya ne kacal ba a zara mata ƙwallo a raga ba, inda ta samu nasarori a wasanni biyar a wannan kakar, rashin nasarori guda biyar da kuma kunnen doki guda uku. Gwagwarmaya suke wajen samun takarar gani akai-akai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga an ba da kyauta ta musamman wa ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin ɗan wasan da ya fi taka rawa a kakan wasan da ta gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Eh, bayan ba shi kyautar ne bayyana cewar ya fito neman komai ne a shekara ta 2026 kawai. Yana buƙatar lashe gasar La Liga, gasar zakaru da gasar cin kofin duniya, har ma da kyautar Ballon d'Or gabaki ɗaya. Akwai aiki a gaban karo, amma kana da dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewar ka lashe waɗannan kyaututtuka gabaki ɗaya. Manausa sansanin wato Real Madrid, duk da akwai wani bayani dangane da shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wata kota a ƙasar Spaniya yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta buɗe bayanai tare da karɓan bayanai gabaki ɗaya kan shugaban gasar cin kofin La Liga Javier Tebas dangane da karya dokoki da tsare-tsaren gasar cin kofin La Liga da wajen ɗaukar bayanai da suka shafi Barcelona ya danka wa jami'in ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, wato ɗan wasa Nico Williams. In baka manta wannan bayanin ba, yanzu na tuna maka shi. Ka san ya ba su bayani dangane da maganar da Barcelona take na maganar kujerunta na musamman da waye waye gabaki ɗaya, duk wannan bayanan. An ce yanzu an shiga kotu ana kuma tuhumarsa da ba da bayanan sirri na wajen kare dokoki. An bayyana cewa yanzu haka lissafin su shine ana iya dakatar da shugaban na akalla wata 2 zuwa 12 kamar da bayanai suka tabbatar, ko kuma a dakatar da shi na har abada a matsayinsa na shugaban gasar cin kofin La Liga kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda wannan ba shi ba ne karo na farko da wannan shugaba ya karya irin wannan doka kamar da rahotanni suka nuna. An bayyana cewa a shekara ta 2024 ya ba da wasu bayanan sirri dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da babu wanda ya san da su kamar da bayanan suka nuna. Don haka yanzu an bayyana cewa ma watakila yana ƙoƙarin guduwa wannan lamari ne gabaki ɗaya, ya ajiye wato mukaminsa na matsayinsa na shugaban gasar cin kofin La Liga. Dan baka manta ba, a lokacin akwai mutane da yawa da suka yi ta nema na suna mun tambaya, to shi Javier Tebas da bayan wannan bayanin da ya bayar ba za a hukunta shi ba ne? To kaji yanzu wannan kotun ta buɗe dukkan wani bayani da ya shafi wannan al'amari, kuma da alama hukunci yana zuwa ko da yaushe. Kai, akwai bayanai sansanin Real Madrid, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yunwa nake ji a radin Allah. Ƙarfe 1 na dare kuma yi. Dean Huijsen Aurelien Tchouameni, Kylian Mbappe da Jude Bellingham dukkaninsu sun da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche. Gashi bayanai suna ƙara nanata cewar ƙungiyar ta Real Madrid ɗan wasan ta na baya gurbin lamba 2 Trent Alexander-Arnold zai fara kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche, wanda wannan zai bada dama wa ɗan wasa wato Federico Valverde ya koma tsakiyar fili ya ci gaba da kare kambun ƙungiyar ta Real Madrid kamar da bayanai suka nuna. Kai, Madrid ɗin nan ku bari dai sai sharhin karawar ku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche nan a ranar Lahadi. Kai dai bari, ni kaɗai na san me nake ji. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya tabbatar da cewa Gabriel ɗan wasan baya na ƙungiyar tabbas rauninsa rauni ne da zai sa shi jinya na wasu 'yan takaitattun makonni kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma babu wanda ya san ainihin kwanakin da ɗan wasan zai shafe yana jinya kamar yadda Arteta ya bayyana. An bayyana cewa za a yi masa gwaje-gwaje wato a mako mai zuwa domin ganin cewa an samu ƙarin bayani dangane da wannan rauni nasa kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta ya tabbatar. Don haka zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Kazalika Arteta ya tabbatar da cewa Riccardo Calafiori har yanzu bai atisaye ba shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, amma akwai atisaye a ranar Asabar ɗin nan wanda a nan ne za su sani shin zai iya tunkarar Tottenham ko ba zai iya ba. Arteta ya ba da ba'asi a nasirri na cewar ɗan wasa Victor Gyökeres, Kai Havertz, Gabriel Jesus, Noni Madueke, Gabriel Martinelli da Martin Odegaard duka suna iya kasancewa a shirye domin tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kamar da mai horaswan ya bayyana. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika shi ko a nasa ɓangaren Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya tabbatar da cewa ɗan wasa Benjamin Sesko zai jinya na wani ɗan takaitaccen lokaci kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin Man U, inda mai horaswan bayyana cewa raunin nasa ba wani rauni ne ba ne na musamman, amma suna ƙoƙari ne na ganin sun kare shi daga samun wata mummunan rauni. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Harry Maguire bai shirya dawowa ba, amma sai dai Kobbie Mainoo shi ma bai atisaye ba, yana buƙatar ƙarin kwanaki kafin ya murmure. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Lisandro Martinez ɗan wasan baya na ƙungiyar tare da wato ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya sun yi nazarin cewa yana buƙatar ƙarin lokaci a sansanin atisaye kafin ya dawo, don haka babu sauri, kuma suna ƙoƙari ne na ganin cewa sun kare shi daga samun wata mummunan rauni da zai sa shi jinya na dogon lokaci kamar da Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar. Kai, a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, a yi haƙuri da abin da aka samu, da fatan kwa ji daɗin kasancewa tare da ni, da fatan za mu kasance lafiya.